Lokacin da na koma ciki, ina komawa ciki, daidai jikin motar mu sai aka kawo tankan yaƙi, sai aka manna da ita jikin ambulance ɗin ma. Shikenan, sai nan ma na sake kira, sai na ce to ai ga halin da muke ciki a Husainiya, ba yadda za mu iya fita da wani mara lafiya ma. Shikenan, sai aka ce min to ana a daidai lokacin sai aka ce min ana ƙoƙarin contact da wasu ma'aikatan agaji kamar irin su Red Cross da sauransu, cewa ta yaya za a yi a kai su wa'annan marasa lafiya asibiti. To muna ana nan ana ta wannan ƙoƙarin har dare, har dare. Kusan tun daga wannan harbin na farko ba a sake samun wani ya yi shahada ba, wato ya rasa ransa ba. Wayannan suka hannun muna ƙoƙarin taimaka musu ta yadda cewa ba su galabaita ba ko kuma ba su rasa rayukansu ba. Har zuwa cikin dare, kamar an kai wajen 11 na dare, a daidai lokacin komai namu ya ƙare, saboda duk abubuwan da muke da shi na taimakawa duk sun ƙare. To a wannan lokacin kuma gashi kuma ba wani hanya da za a kawo, sun toshe duk wata hanya da za a kawo wani taimako, sun toshe. To muna nan, muna nan wajen 11 nan, daga nan sai kuma sai mutane suka fara, sai aka fara samun ƙarin shahidai, wasu suka ƙara rasuwa. Sai aka samu kamar wajen mutum uku, kamar akwai wani Ali, suna ce mai No Parking, No Parking ne ina jin, wani Ali ɗan Tudun Jukun ne, akwai wani ɗan Kaduna, akwai dai su dai haka wajen mutum a daidai lokaci guda wajen mutum biyar sai suka shahada a kusan lokaci guda. Kuma bisa dukkan alamu idan ka kalla cewa rashin samun cikakken taimako shine yasa, saboda yadda su suka kulle wurin, suka hana a kai su asibiti, shine ya kai ga cewa don hatta shi Umaruruwa shine wanda cikin shi ya fashe, hanjin shi ya fito. Inda an samu kyakkyawan yanayi a ce an kai shi asibiti, to bisa dukkan alamu zai iya rayuwa. To amma wannan zaluncin da suka yi sai ya sa dai ya yi shahada. To har zuwa wajen kaman ƙarfe 3 ko 3:30, a daidai lokacin sai aka sa sifika, su sojojin sai suka sa sifika, sai suka yi sanarwa cewa duk wanda ke cikin Husainiyan nan ya fito, duk wanda yake ciki ya fito, ya fito daga cikin Husainiya. Suna gaya, suna jan kunnen mutane a fito. Sai aka ce, ah, to wanne irin mutum kuma sai tsakar dare za ku ce wa mutane su fito daga wurarensu? Ai ba ma hankali a ce ƙarfe 3 na dare ka ce wa mutum ya fito. Shikenan dai ba dai an samu dai wasu sun fita, ba za ka iya gane ko su waye ba, amma dai wasu dai sun ɗan fita. To daga can kuma bayan 'yan minti kaɗan sai akwai kiran sallah, akwai wani da ya kiran sallah. Ana yin kiran sallah nan kawai sai suka tada, sai suka kunna fitila, sai jiniya, sai harbi pa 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 pa. Sai akwai sai sa abubuwa masu ƙara, ba za ka iya cewa menene menene ba. To amma za ka iya jin shi kaman idan ka ji ƙaran farko, to ƙara na biyu ya ninka na farkon, don za ka ji shi ma shi wanda yake jagorantar su din yana ƙara musu, za ka ji yana a cikin yaransu da yakan yi yaransu sai ƙara musu namba. To sai ka ji harin ƙarin da za ka ji na gaba, sai ka ji shi ya fi abin nan. To haka suka yi ta yi har aka a wannan lokacin shi ma an ta samun shahidai din da ƙarin casualty.
To har gari ya taho wayewa, daidai da gari ya taho wayewa, sai shi Abubakar Naira sai ke ce mun, "Ya zami da marasa lafiyan mu?" Sai ni ce bisa dukkan alamu muwa ba sha zami ba, yanzu dai za mu yi ƙoƙarin mu ga. Sai ke cewa eh, duk da haka. Sai ke ce mun akwai wani waje nan, mu duba shi nan wajen tabako da aka siya sabon wuri, mu duba shi inda yanayin da za mu ajiye marasa lafiyan mu, sai mu ajiye, sai mu kai su. Sai mu ce to. Mun tafi muka duba, sai muka je muka tarar da wurin a rufe. Sai muna ta ƙoƙarin ya zami mu samu yadda zami a buɗe wurin. To ba mu samu har gari ya ɗauko wayewa sosai. Muna dawowa za mu zo daidai wurin marasa lafiya, a daidai lokacin su jami'an tsaro sun fasa Husainiya din, sai suka taho. Da haka sai suka taho kanmu da harbi din. Sai muka yo baya. Da muka yo baya, sai muka koma, sai muka fita ta can gate wanda ake ce gate din baya, wanda ake ce mishi gate din oven. Da muka fita, sai muka shiga nan, akwai wani gida da ake ce mai gidan iya. Sai muka shiga nan. Da muka shiga a daidai lokaci, a daidai wannan wurin da yake shi tabako din, wurin tabako din yana rufe ne, sai wasu sai suna haurawa ta nan suna shiga wurin tabako din. Sai ni da muka zo da ni da Naira, shi ma Nairan ya kama ya haura can din. To sai na ga cinkoso yayi yawa, sai na tsaya haka. Sai kuma sai daga hannun dama na sai na ga wani waje shi ma ana haura, amma a lokacin ban iya gane cewa ko ina ne ba. Sai na bi mutane, saboda su sun yi kanmu da harbi haka. Sai na bi mutane, sai muka haura na. Muka haura, ashe wani gida ne wajen da ake daga baya can, akwai wani wuri da ake ce mai Dogon Yaro. Ana yin wani, su sojojin ne ma dai suke yin wani abin nan ɗinsu na mazan jiya. To sai muka haura wannan gidan. Da muka haura wannan gidan, ina haura gidan, sai na ga ashe akwai ma wasu casualty a gidan. Akwai sai da a nan sai na tadda akwai wata yar shahidi, ana ce mata Rauda. Eh, Rauda sunanta ana ce mata. Akwai shi ma Tahir Gyalle su, shi ma an harbe. Akwai masu harbi da yawa a gidan. To muna nan a gidan, har da mai gadin gidan ma a lokacin, amma sai wani ya zo ya ɗauke shi, sai ya tafi da shi. Shi ma mutumin sai yake cewa to shi dai bai san yadda zai yi shi abu dai, amma dai sai ya ɗauke shi, sai suka tafi, ya fita da shi. To muna nan a nan gidan, muna jin su irin harbi, zaka ji ana harbi da sa wuta raɗaɗaɗa. Can sai wani sai ya hauro nan gidan. Yana haurowa sai yake ce min ai an harbi Naira ya yi shahada, an harbi Jibrin, muna ce mai Mala'ika, shi ma ya yi shahada. Sai na ce bari in, sai ke ce ma gawar shi ma ga su can. Sai na ce bari in leƙa. Sai ce kakka leƙa, domin sun biyo ni ne, ba su san inda na hauro ba. Kana leƙawa, in suka ganka, za su gano cewa da mutane kenan ana. Shi kenan, sai na ce to shi kenan. Sai muka zauna. Mun zauna a nan gidan ba ci ba sha, mun zauna kwana 4. A cikin wannan kwana 4n da muka zauna, ta akwai window, muna kallon su har suka shigo nan gidan da muke cewa gidan iya din. Za ga sun ɗebi su lemu da yake akwai ɗan wasu shuke-shuke, sun ɗiba sun tafi. Sannan kuma da daddare ma haka muka ma fito tsakar gidan haka, filin farfajiyar gidan. To za ka ga a jikin gidan su ma suna da abin nan, za ka ta jin surutan su a nan. Har ma akwai wani yake cewa to kaga da malam ta'addanci ya koyar mana, ai ka gani su ma ba za su sha ba. To haka dai muka zauna kwana 4. To ranar kwana 4, ranar da muka cika kwana 4, to sai da rana haka wajen kaman ƙarfe 9 zuwa 10, sai wani daga ciki, akwai wani daga cikin mu din, wani yaro ne haka, sai irin shi ya matsu cewa dai ya kamata ko ruwa ne a samu, bari a duba gidan. Sai muka ce mai a'a, kar dai ka bari, bisa dukkan alamu cewa. To kuma a daidai wannan lokacin akwai wayoyinmu da muke amfani da su, duk batiran su ya ƙaƙƙare, amma sai muka yi wani hikima, sai muka tattara batiran, sai muna amfani da waya ɗaya. To akwai wani ƙani na da nake communicating da shi. To a daidai lokacin sai na kira shi kenan, sai na ji wani ya ɗauka.
Ba shi ba. Sai na ji ana cewa, "Eh, ita ce wannan namba, ita ce wannan namba." Sai na fahimci cewa ana bin mu kenan a waya. Sai na wata hikima, sai na yi wata dai hikima, sai na abin nan ɗin namba, sai na cire, sai na sake sa wata, sai na kira shi, sai na sake kira, sai na ji shi ƙanina ɗin ne ya ɗauka. Sai na ce mai, "To, bisa dukkan alamu ana bin mu a waya." Sai ya ce eh, shi ma ya fahimci, dan wayan shi tana mishi abin da bai gane ba. Sai na ce, "To shikenan, yanzu za mu daina ma communicating ta waya ɗin." To shikenan, akwai wasu wanda irin su sai ba su iya ganewa ba, sai suka ci gaba da communicating da wasu 'yan uwansu da ke waje. To a daidai wannan lokacin su ashe su sojoji suna da tunanin cewa akwai mutane a area wurin, amma sun rasa inda suke. To sai suka hau katangan mutane haka, suna ta lalleka gidajen mutane, su haura gidajen mutane, su duba, su haura. To sun hau katangan kenan. A daidai lokacin shi kuma yaron ya fito farfajiyar gidan da tunanin dai cewa ko ruwa ne a samu. Sai suka gan shi, sai ya kuma koma da gudu. Da ya koma ɗakin da muke da gudu, sai suka hauro su biyu da bindiga, sai suna dukan musu gilas, suna nema su farfasa musu gilas. Sai na ce, a to gaskiya wannan kuma za su yi musu barna, bai kamata ba.